Bayan ka yan uwa, barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan yammaci mai albarka, yammaci na ranar Alhamis, 6 ga watan Safar, shekara ta 1447 bayan jira Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zo daidai da 31 ga watan 7, shekara ta 2025 miladiya. Za mu tashi darasi na na'am. Na shida. To, a cikin wannan littafi, darasi na bakwai a cikin wannan littafi mai albarka na Munjidut Tullab, Munjidut Tullab. Annawal wal ikram wal mukafa'atu. Annawal kyauta, wal ikram da kuma karramawa. Daidai ita ma ikram ma'anarsa baya da kyautar. Karamci, daga cikin ma'anar karamci bayarwa. Wal mukafa'atu da ba da tukuici. Taqulu, kana cewa wasaltu fulanan, na sadar da wani. Abin nufi shine na bashi wani abu da ya ƙunshi ma'anar zumunci ko kyauta. Wa ajaztu, na bashi kyauta. Wa manahatu, na bashi kyauta. Wa analtu, na bashi kyauta. Analtu daga nawal din kenan. Wa ma akhlani fulanun, wane bai wofintar da ni ba, min awaidihi, daga kyautukansa. Awaid jamu aida, aida ma kyauta. Wa nawali, da kyautarsa. Wa fawaidi, da fa'idodinsa kyauta. Wa rifadihi, rifad jamu rifda, kyautarsa dai ko kyautukansa. Wa hiba'i, da kyautarsa. Wa silati, da zumuncin sanda ya ce wasaltu. Wa min hatihi, da kyautarsa. Wa ja'izatihi, da kyautarsa. Wa barakallahu laka fi ma audita, ana cewa wani Allah maka albarka, Allah sa maka albarka cikin abin da ya baka. Wa utita, da abin da aka baka. Wa munita, da abin da aka baka. Wa khawwilta, khawwalnahu ko ni'matan, ai a adainahu kenan. Wanda malam bai kawo hiba ko kyauta ko hadiyya. Wa taqulu, kana cewa zurtu fulanan, na ziyarci wani, fama qassara fil birri, bai takaita ba a wajen kyautatawa, a wajen nagarta, wal isani, da kyautatawa, wal ithari, zaɓi na da yayi, wal idna'i, da matso da ni kusa, wal ihtifa, da kewayewa da al'amari na, wal taqrib, da kusantarwa, wal basdi, da shimfiɗa fuska ko tabarma, wal inas, da ɗebe kewa, wal ikram, da girmamawa. Duk wannan nau'i ne na ikrami shi kuma. Wata kana cewa kafa'atu rajula ala fi'lihi, na sakanta wa mutumin nan a bisa aikinsa. Sakantawa shine tukuici kenan. Wa athabtuhu, na saka masa, daga musaba yusibuhu asabakumullah. Wa qabaltuhu, ne masa musanye.
Injin nan ne, akwai inji a nan bayan nan, injin mota.
Na'am.
Eh.
Subhanallah.
Eh, shi nake nufi.
Wa qabaltuhu, na masa muqabala, wato na bashi muqabil kenan. Allah ya tsare, Allah ya kiyaye gaba. Wa asabtu wa qabaltu wa jazaituhu, na bashi mai ja'iza. Ashkur wal juhud. Ashkur shine godiya, wal juhud kuma shine butulci. Yuqalu, ana cewa qada fulanun haqqan ni'ima, wane ya biya haƙƙin ni'ima. Me ake nufi? Ya gode kenan. Wa qama bi hurmati sani'a, ya tsaya wajen kula da alfarmar wannan aiki na alkhairi. An ce as-sani'a, aikin alkhairi da aka yi maka. Wa adda muftaradal ala'i, ya bayar da abin farlantawa na ni'imomi, ma'ana ya ba da farillar ni'ima. Me farillar ni'ima? Godiya. Wani hada, ya miƙe, ya tashi, bi wajibil in'am, da wajibin ni'ima. In amma ni'ima, me wajibinta? Godiya. Wa tahammala a'ba alminan, ya ɗauki nauye-nauyen kyautuka. Wahtamala, ya jure wa minnatal ayadi, baiwa ko kuma ni'ima ta kyautuka.
Ayadi ni'imomi, minna kuma kyauta ta ni'imomi. Wa qama bi shukril mun'im, ya tsaya wajen gode wanda ya mashi ni'ima. Wa batha mahasinahu, ya yada kyawawansa. Wa nashara manaqibahu, ya buɗe darajojinsa. Wa adha'a fadlahu, ya yada falalarsa. Wa taqulu, kana cewa kafaran ni'imata, ya butulce wa ni'ima. Wajahadaha, yayi musunta. Wa kanada, yayi musunta. Wa satara, ya ɓoye ta. Innal insana li rabbih lakanud. At-tawadu wa takabbur, an da kai da kuma girman kai. At-tawadu, kalma at-tawadu wal khushu'u wal khudu' wat tabattul wat ta'abbud wat tanassuk wat tazahhud wahid. Duk da ana fassara tawadu kankan da kai, khushu'u nuna jin tsoron Allah, khudu'i risnawa, tabattul yankewa da nuna ibada, ta'abbud din yin ibada, tanassuk ma yin ibada, tazahhud gudun duniya. Amma duk me suke nufi? Tawadu. Taqulu, kana cewa ra'aituhu yabtahilu ila rabbi, na ga wani yana wato ainihin yankewa zuwa yanqati'u kenan, ya bar kowa ya tafi wajen Allah. Wa yadra'u, yana risnawa, yana kankan da kai. Wata darra'u. Wa yuqalu, ana cewa takabbara, yayi girman kai. Wata jabbara, yayi girman kai dai yayi zama azzalimi. Wata azama, ya nuna girma. Wata dawala, ya nuna fifita, irtafa kenan. Wa ikhtala, ya takama. Wa taha, yayi tunƙahu. Wa shamakha bi anfi, ya ɗaga hancinsa ko a ya ɗaga kansa. Wa ada daura, ya ƙetare zagayensa ko naɗinsa. Duk ma'anarsa girman kai. Aljiddu wa taqsiru wa ifragul wus'i. Aljiddu ƙoƙari, wa taqsiru da gajartawa, wa ifragul wus'i da wato ƙurar da iko, ƙarar da iko. Jadda fulanun fil amri, wane ya dage a cikin al'amarin. Waje ta hada ya ƙoƙari. Wa da'aba, ya duƙufa, da'aba ko. Wa sarrafa inayatahu, ya juyar da kulawarsa. Wastanfada wus'ahu, ya ƙarar da ikonsa. Wa afraga majhudahu, ya ƙarar da ƙoƙarinsa. Ya haka ne. Wa hawala juda istita'ati, yayi ƙoƙari iyakar ikonsa. Wa bazala wus'ahu, ya bayar da ikonsa, ƙoƙarinsa. Au juhudahu, da wus'ahu da juhudahu, wa daqatahu wa maqdiratahu, da ikonsa dai. Walam yuqassir, ko a ce wani ai walam yuqassir, ai bai gajarta ba. Walam yaftur, bai rauni ba, la yafturun ko. Wa taqsiru, kaga at-taqsir wa at-tafrid wa at-tahawun wa at-tawani wal igfal wal futur bi ma'anan wahidin, dan ma'anar su guda ɗaya shine mai takaitawa, sakaci ko wulakantawa ko kuma rauni ko jinkiri. Alwasilatu adamuha, tsani. In ka ce wasila shine tsani, abin da ya zama tsakiya tsakanin kai da wannan abu. Yuqalu, ana cewa ja'ala fulanun zalika sababan ila hajati, ai wani ya sanya abu kaza ya zama shine sababi zuwa bukatarsa. Me yake nufi da sababin nan? Tsani. Wa zari'atan, ya sanya shi ya zama tsani ila buguyati, zuwa abin neman sa, shine buguya. Wa wasilatan, ya sanya shi ya zama tsani ila matlabi, zuwa neman sa, abin neman sa. Wa wuslatan, ya sanya shi ya zama mai sadarwa ila muradi, zuwa manufarsa, abin nufinsa. Wa sullaman, ya sanya shi tsani ila wannan sullaman, tsanin na haƙiƙa, ila multamasi, zuwa abin da yake nema. Wa taqulu, aka na cewa ma ja'ala lam yajid fulanun masagan, wani bai samu wata hanya ba ta bullewa ila buguyati, zuwa gani abin neman sa. Idan kana son wani bai samu hanyar bullewa ba, masag shine wucewar abu, hanyar wucewa abu. Wala majazan, wani bai samu hanyar tsallakewa ba ila hajati, zuwa bukatarsa. Wala mutawajjahan ila talabi, wani bai samu inda zai fuskanta ba zuwa ga neman sa. Waltamasa al'amar, ana cewa wani ya nemi al'amarin. Wa hawalahu, ya yi masa ya ƙoƙarin sa a kansa. Wa dalabahu, ya neme shi. Wa tagahu, ya nema. Wa ramahu, wastada'ahu, wa taharrahu, wa aradahu, wa qasadahu bi ma'anan, duk wannan ma'anar su ɗaya. Sai raf'u sha'ani, daga al'amari, wasu ƙoɗo da faɗuwarsa. Ta ƙulu, kana cewa rafa'atu sha'ana fulanin, na ɗaukaka lamarin wani. Wasa mautu bihi, na ɗaukaka da shi. Wa nazzahatuhu, na tsarkake shi. Idza rafa'atahu min al-khumul, in ka ɗago abin daga ƙasa shine rafa'atahu min al-khumul. Wa taqulu, kana cewa fulanun wajihun nabihun, wane Wato maɗaukaki ne, wajihun mai alfarma ne, nabihun kuma maɗaukaki ne. Ai ma'anarsa shine shariful qadri, ko kuma kurin ƙari shariful qadri, wani ai mai maɗaukakin daraja ne, mai maɗaukakiyar daraja ne. Ba'idu sauti, mai nisan murya ne. Aliyun rutuba, mai maɗaukakin daraja ne. Rafi'ul manzilati, mai maɗaukakiyar daraja ne. Malhuzuha, mai abin kallon daraja ne. Azimul khadar, mai girman daraja ne, ba haɗari ba. Qadaru miya bil absar, wani ai an jefe shi da idanuwa, ma'ana ana kallonsa, ana daga idanuwa a kalle shi, ma'ana mai daraja ne. Wa qusida bil amal, an nuface shi wajen biyan burika. Wa shuddat ilaihi arrihal, an ɗaura sirdika na dabba an to wajensa saboda mai alkhairinsa. Wata ƙulu, ana cewa fulanun khamilu zikiri, wane mai wato ainihin makaskancin ambato ne, ma'ana ambatansa a ƙasa yake. Khumul shine ɓuya, mai ɓoyayyen ambato ne, khafiyu zikiri kenan. Wa khasisun nafsi, wane mai kaskantacciyar rai ce. Wa saqidul muru'a, mai faɗaɗɗiyar mutunci ne. Wa wadi'ul qadri, mai sarayayyar daraja ne. Wa gufulun, wani ai gafalalle ne. Wa gabiyun, wawa ne. Wa girrun, wawa. Wa jahilun, wawa shi ma dai. Wa suqut, an ce suqudi faɗuwa ko rashin daraja. Wal inhidat wa dana'atu wal haqara, wulakanci, duk ma'anarsa ɗaya, wahid. Husnul siti, kyawun ambato, wa ɗibu zikiri, da kuma daɗin ambatan. Asiti shine ambaton mutum, da asit da zikir ma'anarsu ɗaya. Yuqalu, ana cewa if'al ma huwa ajmalu fil uhudutha, wani ka aikata abin da yafi kyau a cikin wato ambato yayin da za a hudusa, labarin hira, ma'ana ka aikata abin da an zo ana labartawa, ana tahaddusinsa, zai zama mai kyau. Wasit, ko kuma ya zamto abin da yake mai kyau a cikin ambatawa. Wa azyan, mafi ado, fi sum'a, a cikin ji. Wa asan, mafi kyawu, fi zikir, a cikin ambatawa. Wa atyabu fi nashin, mafi daɗi a wajen kamshi. Wa taqulu, kana cewa laka fi hadhihi al-fa'alati izzuha, kana da girma a cikin wannan aiki. Wa maziyatuwa, da darajarta, wa jamaluwa, da kyanta, wa baha'uwa, da kwarjininta, wa makrumatuwa, da karamcinta, wa sharafuwa, da darajarta, wa bahjatuwa, da adanta, wa zukhruha, da tanadinta, wa fadluha, da falalarta. Kama a ce ai laka, sakamakon cikin wannan aba yana gare ka, makomar wannan abin, darajar wannan abin, natijar wannan abin yana gare ka. Wannan kaga ai duk husnul sit ne da dibu zikir. Al-ghayz wa iskanuhu, sai fushi da kuma nutsar da fushin, ma'ana sauke shi. Wal hilmu, da kuma bi a sannu a sannu, wal malala, da kosawa. Ghadibar rajul, ana cewa mutumin nan yayi fushi. Wa talazza, ya ruru da wuta. Wa taza, ya fushi. Wa tashada, ya yi fushi. Wa talahaba, ya ruru, daidai fushin kenan, bi ma'anan, don ma'ana su ɗaya. Wata ƙulu fi iskani la ghaizi, kana faɗa a cikin nutsar da fushi ka ce amattu diginahu, na matar da ƙullacinsa. Wa adfa'atu nara gadabi, na kashe wutar fushinsa. Wa azhabtu hiqidahu, na tafiyar da ƙullacinsa, fushinsa kenan, da abin da ke kulla a cikin zuciyarsa. Wa yuqalu, ana cewa ma'a fulanin anatun, wani a tare da shi akwai sannu sannu, hilm kenan. Wa waqarun, da nutsuwa, wa hilmun, da bi a sannu, wa sakina, da nutsuwa, wa samtun, da nutsuwa. Wa huwa rajihul hilmi, ana cewa wani ai mai rinjayen hankali ne. Khafidul janahi, mai wato ainihin sassaukakken fiffike, da fiffikensa a ƙasa yake, a sauke yake. Mai ake nufi? Mai taushi. Sabitul aqal, mai tabbataccen hankali ne, ba sanda zaka zo ka da shi a zara mahaukaci. Halimun muhtamil, mutum ne mai haƙuri, mai juriya. Hayyinun, mai sauƙi. Layyinun, mai taushi. Waƙurun, mai yawan nutsuwa. Sakinun, nutsatse. Hadin, mai shiryawa. Wata ƙulu, kana cewa malla fulanun fulanan, wane ya ƙosa da wani. Wasa imau, ya ƙosa da shi. Wadda jaraminu, ya ƙosa da shi. Wa karihahu, ya ƙyamace shi, ya gaji da shi. Alhiqidu, ƙullaci, wadda gina, da kuma dai ƙullacin dai. Yuqalu, ana cewa fi sadari fulanin hiqidun, wani a cikin zuciyarsa, a ƙirjin san, an ce ƙirji ana nufin zuciya anan. A cikin zuciyarsa akwai ƙullaci, wa dagina, da dagina, wa ihna, da ihna.
Duk ma'anarsa kullaci. Wastasara hadha al'amru, wannan al'amarin ya tono, ya taso da fina hikidi, binnannen kullacinsa, wa kamina digini, da rufaffen kullacinsa ne. Wastakhraja adgana sadri, ya fito da kullace kullacen kirjinsa. Wa baini wa bainahu adawatun wa baghdha, tana faɗa tsakanina da wani akwai adawa da kuma kiyayya. Azzallatu wal khata, zamiya da kuma kuskure. Taqulu, kana cewa kana zalika min fulanin zallatan, wannan ya zama a'a kuskure ne ko zamiya ce daga wani. Kama a ce wani ya faɗi kaza, a kai ai kana hadha kana zalika zallatan min fulan. Ra'aytum? Idan mutum ya faɗi wani abu kaza ko ya ce wannan zalla ce, zamiya ce. Bayan zalla akwai wa hafwatan zamiya, wa asratan zamiya, wa saqalatan zamiya, wa farqatan zamiya, wa kabwatan zamiya. Ana cewa ma wa qad ya'thuru al-jawad wa li kulli jawadin kabwa. Wa qad ya'thuru al-jawad, in garman doki shine aljawad, duk inda ya kai da ƙarfi da gudu akwai lokacin da in ya sufa sau zamewa zai faɗi. Ba abin mamaki ba ne dan in garman doki ya faɗi, daman ya asuru din yana zamewar. Ko kaji sun ce wali kulli jawadin kabwa wali kulli sarimin nabuwa, suna cewa dukkanin wani ingarman doki yana da mai faɗuwa, shine kabwa, kifawa akan fuska. Wali kulli sarimin nabuwa, dukkanin wata takoba mai sarewa mai yanke abu nan take to tana da mai dakusa, shine nabuwa. Asara din kuma idan to bata yanke ba, bata sara ba. Wa yuqalu, ana cewa akhda'a idza arada shay'an fa asaba ghayrahu. Idan mutum ya nufaci wani abu sai ya samu wani abu da ba shi ba, sai a ce mai akhda'a, ya kuskure. Wa khadi'a, idan kuma da gangan ya kuskuren sai a ce khadi'a idza ta'ammada. Shi sa ismul fa'il daga akhda'a sai a ce mukhdi'u, shi kuma daga khadi'a sai a ce mai khadi'un. Shine annabi ya faɗa a cikin hadisi yake cewa la yahtakiru illa khadi'un, ba wanda zai dinga ɓoye abinci ana da buƙatar sa sai ya tsada sai mai kuskure da gangan, shine illa khadi'un. Annabi bai ce illa mukhdi'un ba, domin khadi'un din daga ina take? Khadi'a. Idza ta'ammada dhanba, in yi nufaci yin zunubi da gangan. Al-i'tizar, neman hanzari ko ba da hanzari, wal afu da yafiya, wal jaza'u da sakayya. Taqulu, kana cewa ra'aitu fulanan ya'taziru mimma janahu, na ga wani ina neman ina ba da uzuri, yana ba da hanzari daga abin da ya aikata. Wa yatanassalu mimma qatarafahu, yana wato rukon hanya, yana rukon uzuri, shine tanassal daga abin da ya aikato shi. Wal uzur wal ma'zira wahid, da uzuri da ma'azira ɗaya su. Qalu ma'aziratan ila rabbi, wa yuqalu la uzra li fulan, ana cewa wani bai da uzuri, wala bara'ata wala makhraj, wani bai da barranta bai da mafita. Wa taqulu fil afwi, a wajen afwa ana cewa afautu an fulani, ne wa wani yafi afwa. Wa safahatu, nayi rangwami, wa tajawaz, nayi rangwami an zambi daga laifinsa. Wa ma hattu uzrahu, ne wa uzurinsa shimfiɗa. Wa agdaitu anhu jafni, na rufe idona, na rufe fatar idona game da laifinsa, ma'ana na yafe masa kenan. Wa aqaltuhu athratahu, na soke masa zamiyarsa. Wa tagadaitu anhu, ai tagafaltu, na rafkana gabarin laifinsa. Wa kazamtu gaizi, na haɗiye fushina. Wa taqulu fil jaza, kana faɗa wajen sakamako ka ce iqtasastu min fulan, iqtasastu min fulan, nayi ɗaufansa, nayi kisa, an min kisasi daga wani. Wanta qamtu minhu, na ɗaufansa. Wa aqabtu, ne masa uquba, uqubatan mu'limatan, uquba mai raɗaɗi, mai sa raɗaɗi. Wa radi'atan, mai wato tsawatarwa. Wa zajiratan, mai wa'azantarwa, wa mai wato ainihin zaburarwa ko tsoratarwa. Wa wa'izatan, mai wa'azantarwa. Wal muqtasu wal muntaqim wahid, in ka ce al muqtasu mai ɗaukan fansa, an ka ce al muntaqim shi ma mai ɗaukan fansa. At-tauba wa ruju'u anha, tuba da kuma dawowa ga barin tuban. Kana cewa tabar rajulu min dhanbihi, wani ya tuba daga zunubinsa. Wa anaba, shi ma haka ya dawo. Wa fa'a, ya dawo. Fa wa fa'a lillazina yu'luna min nisa'ihim tarabbusu arba'ati ashhurin fa in fa'u, kaga raja'u kenan ko. Wa ghasala isa'ata, wani ya wanke laifinsa, munin aikinsa. Wa mahadhan ba, ya shafe zunubinsa.
Wa aqla anhu iqla'an, ya kame gabarinsa. War'awa, ya tsawatu. Shine ga wani baiti aka sai ke cewa ya qulul Mutanabbi: wa min al baliyati azlu man la yar'awi an gayyihi wa khitabu man la yafhamu. Wa min al baliyati, yana daga cikin bala'i, ya ce azlu, ka dinga zargin man la yar'awi, wanda baya tsawatuwa, an gayyihi, daga batansa. Ma'ana ka zo kana ta faɗa akan mutumin da shi ko a jikinsa ba ma ya ba zai gyara ba, yana jinka, yana fahimtar ka. To wannan bala'i ne a ce kana mutum faɗa wanda yake kuma mai faɗan baya sa shi komai, baya girgiza shi. Wa khidabu, ko kuma ka zo kana yin magana da gawa man la ya fahamu, wanda baya fahimtar zance, kaga shi ma ya musifa ce. Yace wantaha, ana cewa kuma intaha, ya hanuwarta da ya tsawatu, bi ma'anan dan ma'anar su ɗaya. Wa taqulu fi man raja'a an taubatihi, wanda ya tuba amma sai ya ƙara koma ruwa, sai ka faɗa akan tuban sai ya ce irtadda, yayi ridda. Wanta kasa, ya warware alƙawari. Faman nakatha fa innama yankuthu ala nafsi, ala nafsi ko wa nakasa ala aqibi, ya koma akan diga-digansa, ma'ana ya koma ruwa. At-tamadi fi dalali, zarcewa a cikin bata, mutum yana batan kuma yana cikin batan kuma ya ƙara kutsawa. Taqulu fi man tamada fi dalalihi, kana faɗa a cikin wanda ya ƙara zarcewa a cikin batansa, kace tamadar rajulu fi gayyihi, wane ya ƙara zarcewa a cikin halakarsa, a cikin batansa. Wan hamaka, ya ƙara nutso, fi gawayati, a cikin halakarsa. Wataha, ya ƙara wato ainihin, ya ƙara wato ainihin, ya ƙara ɗimuwa, yawwa tihuma, ya ƙara ɗimaucewa, fi dalalati, a cikin batansa. Wa asarra, ya sake zarcewa, wa asarru wastakbaru tikbara, ya ƙara zarcewa, ala batili, a bisa aikinsa na ɓataccewa. Madafi amayatihi, ya ƙara shuɗewa a cikin makantarsa. Wata radda, ya ƙara dira, fi jahalati, a cikin jahilcinsa ko kuma wautarsa. Allaumu, zargi, ko ka ce faɗa ko kushewa. Ta ƙulu, kana cewa lumtu arrajula, na zargi mutumin nan ko kuma na masa faɗa ko na kushe shi. Wa azaltuhu, ne na kushe shi kenan. Wa annabtu, at-ta'nib, shi ma zargi. Wa fannatuhu, laula an tufannidun, zargi kuma karyatawa da tana ɗauka wannan ma'ana. Wa bakhtuhu, na zarge shi, shi ma tawbih. Wa bakkatahu, wa bakkatuhu ne ma tabkiti, shi ma kwankwasawa ta ma zargi. Wa annabtu, at-ta'nib, shi ma zargi. Wai qalu, ana cewa alama fa huwa mulim, wane ya zo da abin zargi. In an ce alama, ata ma yulamu alai, ya zo da aikin da za a zarge shi. Wastalama ilaihim, atahum bima yalumunahu alai, ya zo musu da abin da za su zarge shi. Kitmanu sirri, ɓoye asiri ko sirri. Wa iza'atu, da yaɗa shi. Wa iktishafu, da ya buɗo shi ko tono shi. Yuqalu, ana cewa katama fulanun sirrahu, wani ya ɓoye sirrinsa. Wa satarahu, ya ɓoye shi. Wa akhfahu, wa asarrahu, wa dawahu, ya ninke. Wa abdanahu, wa gaddahu, wa wara anni, ya ɓoye min madmuna sirrihi, abin da sirrinsa ya kunsa ko kunsashen sirrinsa. Wa maktuma damiri, da rufaffen zuciyarsa, duk dai rufaffen al'amarinsa kenan. Wa yuqalu, ana cewa afsha fulanun sirrahu, wane ya yaɗa sirrinsa. Wa abdahu, ya bayyana da shi. Wa azharahu, wa a'lana bi, ya bayyana da shi kenan. Wa asha'ahu, ya yaɗa shi. Wa aza'ahu, ya yaɗa shi da. Wa abrazahu, ya bayyana da shi. Wa kashafahu, ya yaye shi. Wa bathahu, ya yaɗa shi. Wa awdahahu, ya fito da shi sarari. Wa faha bihi, ya bayyana shi. An ce faha, haka nan ma baha ita ma. La la abuhu bi hubbi busainata innaha akhadhat alayya mawasiqan wa uhuda, inji Jamilu Busaina. Wa alqahu fi afwahir rijal, ya jefa wannan sirrin nasa a bakin mazaje, ma'ana ya faɗe shi kenan. Wa taqulu fi iktishafi sirri, kana faɗa a cikin yayi sirri ka ce waqaftu ala ma admarahu fulan, na yi leƙi a bisa abin da wani ya ɓoye. Wa ataqadahu, da abin da ya ƙudurce. Wanɗawa alai, da abin da ya ninke.
Wa asarrahu, da abin da ya ɓoye a cikin zuciyarsa a can ƙasa. Fa asarraha Yusufu fi nafsihi wa lam yubdiha lahum. Wastabdana, da abin da ya ɓoye. Wa waqaftu ala dama'ir alqaumi, na ya leƙi a bisa zukatan ko kuma ɓoyayyen sirrin mutanen, wa dafa'inihim, da binnannin al'amuransu, wa mukhabba'ati sudurihim, da ababen ɓoyewa na ƙirjinsu. Intisharul khabari wa bulughuhu wa intizaruhu, wato yaɗuwar labari da isassa da kuma jiransa. Yuqalu fil khabari muntashir, ana faɗa akan labarin da ya yaɗu a ce hadha khabarun sha'i'un wa za'i'un, ai wannan labari ne da yake ya yaɗu ya fantsama. Wa mustafidun, wannan labari ne da ya shahar ya yaɗu. Wa sa'irun, da ya tafi. Wa muntashirun, ya yaɗu. Wa asha'a fulanun al khabara, ana cewa wani ai ya yaɗa labari. Wa asha'a fulanun al khabara wa adha'ahu wa afadahu, duk ma'anar su ɗaya. Afada daga naka samu ko al mustafid. Yuqalu ana wa yuqalu, ana cewa tanaha ilayhi al khabaru, labari ya tike gare shi, wanta haya tike, wattasala bi, ya haɗe da shi, wa wasala ilaihi, ya iso gare shi. Wa fulanun ya taraqabu al akhbar, wane yana dakon labarai, wata jassasuha, yana wato bincika su, yana binciko su, yana neman labarai. Wa ya tarassaduha, yana musu dako, bi ma'ana yantazirwa, yana jiran su. Wal khabar wan naba'u wahid, khabar naba duk ma'anarsa ɗaya. Ashakku wal yaqin, wato kokonto da yaqini. Yace in aka ce shakkar rajulu fil amri, mutumin yayi kokonto a cikin al'amarin, wa taraddada fi, yayi kokonto a cikin sa, wartaba, yayi kokonto bi ma'anan fa hum fi raibihim yataraddadun. Wa yuqalu, ana cewa la shakka fi zalika, ba kokonto a cikin haka, wala miryata wala raiba. Wa qad zala shakku, kokonton ya gushe, wanjala ya wanjalar raibu, kokonton ya yaye. Wa waqaftu ala jaliyatil amri, na yi leƙe, na yi tsinkayi a bisa bayyanannen al'amarin, ai ala ai haƙiƙati kenan. At-tawatur wa didduhu, yawaituwar labari ko yawaituwar abu da kuma kishiyansa. Yuqalu, ana cewa tawataratil akhbaru, labaran sun yawaitu, wata walat, sun jerantu, wata radafat, sun jerantu, wata taba'at, wata wasalat, wata aqabat, wata dafarat, wata katharat, wata shaharat, duk ma'ana su ɗaya. Wa fi diddi zalika taqul, a kishin haka sai ka ce ta'akharat, labaran sun jinkiri, wata rakhat, wanqata'at, wata bata'at, wata ba'adat, duk ma'ana su ɗaya. Sadadun ra'ayi, daidaituwar ra'ayi, wa saqamuhu, da rashin lafiyarsa, wal istibdadu bi, da kadaita da ra'ayi ko warewa da ra'ayi. Fulanun, ana cewa wani hazimun ra'ayi, ai mai karkarfar ra'ayi ne, wa sadidu, kuma mai madaidaicin sa, wa saqibu, mai hasken ra'ayi ne, wa asiluhu, mai ra'ayi ne na asali, wa sa'ibu, kuma mai madaidaicin ra'ayi. Wa fulanun ajizun ra'ayi, ana cewa wani mai gajiyayyen ra'ayi ne, wal hila, da dabara. Wa wahin ra'ayi wal azima, ana cewa wani ra'ayinsa mai rauni ne, wal azima, da niyya. Wa wahinu, mai rauninsa. Wa saqimuhu, mai rashin lafiyarsa ne, wa muttaribuhu, mai raurawarsa ne. Wa a'mal basira, wani mai makauniyar basira ne. Wata ulu, kana faɗa fil istibdad, a cikin warewa da ra'ayi. Istabadda bi ra'ayi, ya ware kansa da ra'ayinsa. Wan fara da bi wan qata, duk ma nasu da inda zaka sa istabadda zaka sa in fara da inda zaka sa in fara zaka sa istabadda wan qata. Albashasha, sakin fuska, wal ubus, da daure fuska. Fulanun ma'ahu bishirun, wani a tare da shi akwai sakin fuska, wa bashasha, wa tahallulun, wa dalaqatun, sakin fuska, wa zarafa, wa ladafa, wa inas. Duk da mun fassara wasu suna ɗaukar ma'anar ɗaya kewa da sakin jiki, kaga idan sun ƙunshi nau'i ne akwai sakin fuskan ne. Ko aka ce wani ma yana da sakin fuska, ai ba lallai ana nufin ko dariya ba, kyakkyawan mu'amala, ja a jiki, kaza kaza da shauransu. Wa basdun walinu janibin, yana da saukin janibi. Fi duk da zalika taqul huwa abithul wajhi, shi mai ɗaurarriyar fuska ne, wa kashiruhu, mai ɗaurarriyar fuska ne, wa kasifuhu, mai nuna damuwa a kanta, wa muqaddabuhu, mai ɗaurarriyar fuska ne, wa kalihu, duk ma'anar su ɗaya, ɗaura fuska. At-tayamun wa tasha'um, canfa abu, canfi na alkhairi da canfa shi kuma canfi na sharri. Taqulu tayammantu bi fulanin, tayammantu bi fulanin, na canfa ne, ma'ana na nemi albarka akan Da wani. Wa tabarraktu bihi, na nemi albarka da shi. Wa tafa'altu, na yi wato fata da shi. Wa huwa sa'idul jaddi, ai shi mai arzikin rabo ne, mai arzikin rabo ne. Wa maimunu dali'i, ai shi mai albarkar tauraro ne. Wa mubaraku suhba, ai mai albarka abotaka ne. Wa taqulu fi ziddi zalik, kana faɗa a cikin kishiyan haka, tasha'amtu bihi, na canfa shi. Wa tadayyartu minhu, na canfa shi. Qalu ta'irukum ma'akum. Wa tadayyartu min, na canfa shi. Wa huwa nahsun, ai shi mara alkhairi ne. Minan nuhus, daga kalmar nuhus. Wajadduhu manhusun, wace wani ai gaskiya rabansa babu alkhairi, akwai canfi. Wa matu'usun, wani ina cikin ta'asa. Wa nakidun, ina cikin gurbataccen hali. Duk wannan nau'in canfi ta sha'um ne. Husnul manzari wa qubuhu, kyawun gani da muninsa. Mala ya ce taqulu, kana cewa ra'aitu manzaran hasanan, na ga wato ainihin abin gani mai kyau, aniqan, mai kayatarwa, nadiran, mai haske, bahijan, mai kyau, bahiyan, mai kwarjini, ra'ikan, mai kayatarwa, zahiran, mai kyau, ra'iyan, mai kayatarwa shi ma. Wa ra'aitu lahu nadara, na ga haske a tare da shi, wa bahajatan wa zaharatan wa raunaqan, da kayatarwa, wa bashashatan, da sakin fuska. Wa qad sada'a nuru, wani haskensa ya bullo. Wa ashraqat bahajatuhu, kyawunsa ya bayyana. Wa raqat nadaratuhu, haskenta ya kayatar. Duk dai ma'anar su ɗaya kalmomin. Wa taqulu fi diddi zalika, a cikin kishiyan haka sai ka ce qad tagayyarat bahajatuhu, wani wato ainihin kyansa ya canza. Wa khamada nuru, haskensa ya buce. Wa zahaba baha'u, kwarjininsa ya tafi. Wa zala diya'u, haskensa ya gushe ya tafi. Wa qabuhat nadratuhu, haskensa ya muni. Wa khamada sana'uhu, ɗaukakarsa ta buce, shine sana'uhu. Wa tanakkarat bashashatuhu, sakin fuskarsa shine bashasha, ya canza. An nazahatu, tsarkaka daga aikin aibi, wal ar, da abun kunya. Yuqalu fulanun yatanazzahu an dhalikal amri, ana faɗa a cewa ne wato ainihin ya tsarkaka daga wato wannan al'amari. Wa ya taraffa'u, wa ya taraffa'u, wa ya taraffa'u bidhalik. Wa qad yuqalu, kuma haƙiƙa ana cewa, ina karatu. Wa qabuhat nadratu wa khamada sana wa tanakar, la fulanun yatanazzahu an dhalika al-amri, wani ai yana tsarkaka gabanin wannan al'amari. Wa taraffa'u, an ce kai ai wani ya taraffa'u, yana daga kansa gabarin wannan al'amari. Wa yastankifu, ko yana kyamata, shine lai yastankifa Almasihu ay yakuna abdan lillah. Wa yastankifu min wa ya'nafu, yana kyamata, la wa ya'ifu an, yana kamewa gabarinsa. Wa taqulu, kana cewa fi hadha al'amri man qasatun, a cikin wannan al'amarin akwai tawaya, wa sau'a, da mummunan abu, wa mazamma, da zargi, wa mahana, da wulakanci. Wa taqulu, kana cewa hadha amrun yashinuka, wannan al'amari ne da yake aibata ka. Wa hadha fi'lun yutawwiquka al'ara, wannan wani aiki ne da zai rataya maka abun kunya. Wa hadhihi subbatun baqiyatun fil aqab, wannan wani abin jawo zagi ne mai wanzuwa har a cikin mai bayanka. Almadahu wa dhamm, yabo da kuma zargi. Taqulu fil madai, kana faɗa a cikin yabo kace madahatur rajul, na yabi mutumin, wa farraztu wa qarraztu, na yabe shi taqaris. A shi ne amma an fa amfani da taqaris ɓangaren yabo na littafi ko taqaris. Wa ma zala fulanun yazkuru mahasinaka, wani bai gushe ba yana ambatan kyawawan ayyukanka, wa fada'ilaka, da darajojinka, wa manaqibaka, da matsayanka, wa mahamidaka, da abin yabanka, wa makarimaka, da abubuwan karamcinka, wa masa'iyaka, da ayyukanka da kai sa'ayinsu, wa mafakhiraka, da abubuwan alfaharinka, wa ma'aliyaka, da darajojinka. Ma'ali jam'u ma'alat. Wa taqulu fi dhammi, kana faɗa a cikin zargi ka ce ma zala fulanun yadhkuru ma'ayiba ghairihi, wani bai gushe ba yana faɗa aibukan waninsa, wa masawiyahu, da munanan abubuwansa, wa maqabihu, da abubuwan da suke munana nasa, wa manaqisahu, da tawaye-tawayensa, wa makhaziyahu, da abubuwan kunyarsa. Alfasahatu wal iyyu wal ifratu fil kalam, fasaha, azancin zance, wal iyyu, al iyyu shine gajiyawa ga barin magana, Ko saboda in'ina ko saboda sartsewa harshe. Shine aka sai ya ce al'iyu al'ajazu, gajiyawa, an ta'abirin lafzi. An gani gurin ko? Gabarin yin ta'abiri, gabarin yin bayani na lafazi, bima yufidul ma'anar maqsud, mutum ya kasa faɗan magana da ake nufi. Kaga in ina tana jawo wannan. Sannan kuma sartsewa ta harshe, mutum zai faɗi maganar ko saurin baki yana jawowa, ko nauyin baki duk yana jawo haka. Wal ifradu fil kalam, da kuma wuce gona da iri a cikin magana. Taqulu, kana cewa rajulun fasihul lisan, ai wane yana da fasaha harshe, wa mundaliqu, yana da sakakken harshe. Wa taqulu fil i, a ɓangaren kuma in ina suka ce huwa ayyul lisan. Iyu asalin kalmar kenan, ayyul lisan kuma arrajulul ayyu, kaga zama sunansa kenan, sifa ko mutum mai wato ainihin mai rashin fasaha harshe, mai nauyin harshe, mai ɗaurarren harshe. Wa thaqilu, mai launinsa, wa alkanuhu, mai nauyin harshe. Ga ita wani ke cewa annahu yuslihu min lisanil alkani wal mar'u tukrimuhu idza lam yalhani. Nahawu yana gyara harshen da yake mai nauyi. Wa huwa mayyitul hissi, wani ai hissi shine hiss, shine feeling, ji, ya ji daidai ko ya ji daɗin abu, baya iya jin haka, yana mataccen wannan ma abu ne da shi. Wa jamidul qariha, ɗabi'arsa a sandara take. Wa taqulu fi man kathura kalamu, zaka faɗa kan mutumin da yawan magana sai yayi yawa, kace kalamu lagawun, magana sai wargi ce, wa saqadun, faɗaɗɗen zance ne, wa hadarin, magana ce mai yawa, wa hashun, rara ce, wa hadayan, rara, wa hadithu khurafa, hadisin khurafa. Khurafa an ce wani ne da aljanu suka taɓa wai sace shi, ya je ya dawo ta faɗa wasu labarai na ƙansau kurege, ya ji kaza, ya ga kaza, ya kaza, wai aljanu suka ɗauke shi, shi khurafa. To shi sa za ce duk abin da ke ma ƙarya sai ce khurafat ne, wannan khurafa ce kurin. At-tamkinu wat-tawdid wa da'fu al-amri wa hilaluhu. At-tamkinu shine tabbatar da abu, wa tawdid da daɓe shi, da dandabe shi kenan, wa da'aful amr da kuma lamarin raunin al'amari, wani hilalu da kwantowarsa, kwancewarsa. Taqulu, kana cewa idza aratta tamkina amrin wa ithbatahu, idan kana son, idan kai nufin ka faɗi tabbatar da wani al'amari da tabbatar da shi, ka ce hadha amrun qad waddada Allahu asasahu, wannan wani al'amari ne da Allah ya tabbatar da tushensa, wa thabbata qawaidahu, ya tabbatar da wato ainihin shika-shikansa, wa shayyada arkanahu, ya karfafi wato ainihin kusurwoyinsa, wa ahkama uqdatahu, Allah ya kyautata kullinsa. Duk me yake nufi wannan tamkini da tawdid? Wa taqulu, kana faɗa fil almawaddatu bainana rasiyatul qawaid, soyayya tsakaninmu da suwari ai mai matabbaciyar ginshiƙai ce, wasiqatul ala'iq, mai ƙwarin alaƙa ce, alaƙoƙi ce. Kada ubrima hablu, ai an ƙiƙa alaƙa ce tsakaninmu da wani, an kulle igiyarta, an kyautata kulle igiyarta. Washtaddat quwa, ƙarfinta yayi ƙarfi, yayi tsanani sosai. Taqulu ko taqulu, kana faɗa fi ziddi zalik, a cikin kishiyan haka, kace qad zahabat asbabul amri, ai sababan al'amuran nan duk sun tafi. Wa da'ufat qawaiduhu, ginshiƙansa sun rauni. Wa tada'ada'at da'aimuhu, turakunsu, arkan kenan, kusurwa duk ta yi ta raunana, shine tada'ada'a, da'ufa kenan. Wan hallat urahu, igiyoyinsa sun kwance. Ura jami na urwa, igiya kenan ko duk samsaka bil urwatul wusqa. Ash-shaja'atu wal jubnu, sadaukantaka da tsoro. Qalu, ana cewa rajulun shuja'un, mutum mai sadauki, wa farisun, mahayi, wa baɗalun, jarimi, wa miqdamun, mai yawan gabatowa. An tara ina cewa wala qad shafa nafsi wa abra'a suqumaha qilul fawarisi waika an tara aqdimi. Yace an tara shi ba abin da yake faranta masa rai irin a filin yaƙi a yinka ce masa an tara aqdim aqdim. To shi ba abin da yake ji damuwa ta kau irin a fara gaya mishi hakan nan. To in an ce muqdim, to wanda ke jarimi kenan, wanda yake baya gudu, baya juya da baya. Ko a ce muqdim ko miqdam. Wa fatikun, mutumin da yake kisa a yaƙi. Wa jari'un, mai wato ainihin ƙarfin zuciya. Wa thabtul janan, wani zuciyarsa da a tsaye take. Wa shadidul ba'as, mai tsananin yaƙi. Wa taqulu, kana cewa hum liyusul gaba, su wani ai su ne zakunan dajin. Wa fuhulul harbi, su ne wato mumtazun, Su ne fitattu a yaƙi. Wa humatuhu, su ne wato ainihin masu tsanani a yaƙi. Wa ubatu zulli, su ne masu ƙin ƙasƙanci. Uba daga aba ne, ya aba iba'an, to al'abi al'ubatu, wanda ba sa son su ƙasƙanta. Wa taqulu fi diddi zalika, kana faɗa a cikin kishiyanka suka ce innahu lajabanun, wani matsoroci ne, wa wahinu mai rauni ne, wa wahin mai rauni ne, wa da'iful badashi mai raunin danka ne ko yaƙi. Alƙasam rantsuwa, wal ahadu da alkawali, wa nakthu da warware alkawalin. Halafa billah, ana cewa halafa billah, ya rantse da Allah. Wa aqsama bihi, wa ala ya rantse shi ma bi ma'anan duk ma'anarsa ya rantse da Allah. Wal qasamu, kaga al qasam, wal yamin, wal aliyatu wahidun, duk rantsuwa ne. Wa yuqalu, ana cewa bainar rajulaini ahadun, tsakanin mutane biyun nan akwai alƙawari. Wa aqadun alƙawari, wa misaqun alƙawari. Wa ahadtu fulanan, ina cewa na yi alƙawari da wani. Wa aqadtuhu, ne masa alƙawari. Wa taqulu fi nakthil ahdi, a wajen warware alƙawari suka ce gadara fulanun, wani yayi yaudara, bigairi yayi wani yaudara. Wa nakatha ahadahu, ya warware alƙawarinsa. Wa naqada, ya warware sharɗahu, sharaɗinsa. Alhukum bil adli aw zulmi, yin hukunci da adalci ko zalunci. Hakama bainana bil adli, ya hukunci tsakaninmu da adalci, wal qisti da adalci, was sawiyati da daidai wa daida, wa nusafati da adalci, aw al insaf ko dai adalcin dai da adalci ne. Wa taqulu fi diddihi, a kishin haka sai ka ce sara fina bil jawri, wani ai kurin ya kai ya komo a cikinmu da zalunci, wa zulmi da muganci, wal haifi da wato da zalunci, wal asbi da zalunci shi ma dai. Wa ahya ma'alimal jawri, wani ai ya raya ginshiƙai, ma'alim qawaid, ya raya ginshiƙai na zalunci. Wa amata sunan al'adli, ya matar da sunnonin adalci. Wa mala al aqdara jawran, ya cika sasannin garuruwa da ƙasashe da zalunci. Wa adramal bilada naran, ya kunna wa cikin garuruwa wuta. Alkhawfu wa taskinu, tsoro da kuma nutsar da tsoron. Kafar rajul, wani ya ji tsoro, wa fazi'a ya razana, wa afza'ahu gairu, waninsa ya firgitar da shi ko ya razana da shi. Warta'a ya tsorata dai, wa ra'iba ya firgita, wa wajila shi ma ji tsoro, wa khashiya ya ji tsoro, wa rahiba ya ji tsoro. Warta'adat fara'isuhu, naman allan kafaɗarsa su ne wayannan fara'is, Farisa ne nama an ka ji tsoro na ka ji nan ɗinka yana kaɗawa, ina naman allan kafaɗa kaufan. Wa taqulu fi iskanil khawfi, a wajen nutsar da tsoron sai ka ce sakana rau'uhu. Ana so a koya maka duk sanda zaka yi larabci, zaka yi magana, ya zamto ka yi shi ala saliqatil arab, ala sajiyatil arab, sannan haka ta'birin, haka ibara. Sakana rau'uhu, tsoronsa ya nutsu, wa khawfuhu, wa azhabtu anhu ar-raw'a, na tafiyan masa da tsoron. Wa fil qur'an al-karim ko falamma dhahaba an Ibrahima ar-rau'u, sai ya ce sakana rau'u wa khawfu wa azhabtu anhu ar-rau'a wa amattu khifatahu, na matan masa da me tsoronsa, wa kafatu ja'ashahu, na yi masa kasa da zuciyarsa, na nutsar da zuciyarsa kenan. Itharatul fitani, taso da fituntunu, wa taskinuwa da kuma nutsar da fituntunu. Yuqalu, ana cewa athara fulanu nil fitnata, wani ya taso da fitina. Wastaftaha baba, ya buɗe ƙofar fitina. Wa ahya ma'alimaha, ya raya ginshikan fitina. Wa halla iqalaha, ya kwance da baibayin fitina ko igiyarta. Wa fi duk da zalika taqul, a kishin haka sai a cikin kishin haka sai ka ce adfa naral fitina, wani ya kashe, ya bitar da wutar fitinan. Waɗa masa ma'alimaha, ya shafe, shine da masa, ya shafe maha kenan, ya shafe ginshiƙan fitina. Wa ƙasa janaha, ya daddatse fuka-fukanta. Wa gallaka baba, ya rufe ƙofarta. Izharul adawati wa kitmanuha, bayyanar da ga ƙiyayya ko gaba da ɓoye ta. Ta ƙulu, tana cewa jahara fulanun bil adawa, wani ya bayyana ƙiyayya ko adawa, mujaharatan bayyanawa. Wa baraza biya, ya bayyana ta. Wa zahara, ya bayyana. Wa kashafa fiha qina'ahu, ya yayi qina'a shine malullubi, abin da kamar Laraba suke sa su lulluɓa kamar mayafi a wajen mata.
To qina alfitna. Wa fi diddi zalika taqulu, a cikin kishin haka sai ka ce wa raba fil mawadda, ya ɓoye kenan. Wa rabba fil mawadda, wa raba ya ɓoye wato ainihin adawa, wa makara ya yi makirci, wa khatala ya yi makirci, ya yi yaudara, alkatal ko wa dahana ya yi almundahana, yaudara kenan dai, wa khada ya yi yaudara. Alƙillatu wal kathara, sai kalmomi masu nuna karanci da kuma yawa. Alƙalilu, in ka ce alƙalilu wal yasiru wal nazr wal tafi wal zahidu wal dafifu wal khasis bi ma'anan, duk ma'anar suna nuna abu kaɗan ko kuma abu mara daraja, kamar al khasis, kamar attafe, su suna nuna abu mai kenan ba shi da daraja, bayan kaɗan ne kuma bai da daraja. To gaskiya sai ya ce wa ziddu zalik, kishin haka shine alkathir. In an ce alkathir abu mai yawa, aljammu wal jammu abu mai yawa shi ma. A Qur'ani Allah yana cewa tuhibbuna almala hubban jamma, kuna son dukiya so mai yawa. Wal kathif abu mai kauri mai yawa shi ma, kathif mukathafa ay kathira. Wa yuqalu, ana cewa hum aktharu min alhasa, ai su suna da yawa fiye da tsakuwoyi. Wa hadha ma'un gamrun, wannan ruwa ne mai yawa. Haka ne ko? Gashi nan a cikin Qutrub yana cewa musallasu Qutrub, algamru ko algamru ma'un kathura, wal gimru zu hiqidin sara, wal gumru menene fihi wa lam yujarribi. To algamru ma'un kathura, wa hadha ma'un gamrun ay kathirun. Al muqadaratu bin nafs, shigar da rai cikin hadari. Yuqalu, ana cewa hamala nafsahu ala makhawifi, ya shigar da ransa cikin abubuwan tsoro, wal ma'adib da abubuwan hallaka, ma'adib da al mahalik ma'anar su ɗaya, wal umuri da mubiqa da al'amura masu hallakarwa, wal akhdar ya shigar da ransa cikin hadara, wal matalib ya shigar da ransa cikin abubuwa masu hallakarwa, wa rakibal ahwal, wani ya hau abubuwan tsoro, wa waqa'a fi warda, ya fada cikin wani babban al'amari, shine al'amarin da in mutum ya fita da wahala ya shiga da wahala ya fita, shine warda. Shine idza kana la makharaja lahu min al'amr, in ya zama bai da mafita a cikin wannan al'amari, shine warda. Al-itisam, wato samun ruko, fakewa ko yin ruko, wal igatha da kuma agazantawa ko taimakawa. Ita sama billah, ya fake a wajen Allah, wa azabi ya fake a wajensa, wasta'aza wa laja ilaihi, wastanada wala bihi, wastajara bi ma'anan, duk ma'anarsa fakewa da buya a gurin Allah. Wa yuqalu, ana cewa agathahu ya taimake shi, wa ajarahu ya taimake, wa hamahu, wa nadala anhu, wa dafa'a, duk ma'anarsa ya taimaka, ya agaza masa, wa a'anahu ya taimake shi, wa anqazahu ya cece shi, minal makruhi daga abin ki, wa najahu ya kuɓutar da shi, wa nafasa kurbata ya yaye masa damuwarsa, wa azala gussata ya gusan masa da shaƙewarsa ko ƙwarewarsa. Kazalika su ma duk ma'anarsa haka, taimakawa. Ansaruddin, masu taimakawa addini, wa ada'u da masu ƙin addini, masu adawa da addini. Yuqalu, ana cewa ulaika hizbullah, wa'annan su ne gayya ƙungiyoyin Allah, wa auliya'u masoyansa, wa fariqul huda, ko a ce jama'a shari'a, wa ashiya'ul haqqi mabiya shi'a supporters kenan na gaskiya, wa ansaru dinillah masu taimakon addinin Allah, wa humatul haqqi masu tsaron himaya, masu bawa gaskiya kariya, humat kamar da ya zama kaje ko humatul harbi masu tsaro a yaƙi, masu gadi, masu ayabunan. Wasu yuful la takubbanan Allah, wa hum suyuful izzi, su takubbana ne na girma, wa nasir da nasara, wa arkanul khilafa, ai su wane su ne rukuni, ai gwamnati ga baki ɗaya su ne arkanul wato ainihin hukuma, shine alkilafa anan, wa da'aimuwa su ne ginshikanta. Wata ƙula kana cewa haula shi'atul batil, wayannan magoya baya ne da shi'a da ashiya, magoya baya ne na ƙarya na ɓata. Wa fariqu shaytan, jama'a ce ta shaydan, wa atba'ul gayyi masu bin halaka ne, wa a'da'ul haqqi masu fada da masu gaba ne da gaskiya, wa junudu iblis rundunoni ne na iblis, wa ahzabul bid'i ƙungiyoyi ne, tawaga tawaga ce ta bid'o'i, wa ahlul gayyi ma'abuta halaka ne, wa zaigi da karkata, wa shiqaqi da saɓani sabawa, Wan nifaqi, da munafunci, wal fitnati, da fitina, wal bid'ati, da biɗa. Kaga kishiyan wa'ancan kenan ko? Alin kida'u, yaudaruwa. Yuqalu, ana cewa dami'a fulanun fi ghairi matma'in, wanda yayi kwaɗayi a inda ba gurin kwaɗayi ba. Kaga yayi an yaudare shi kenan, ya wata gurin ana kwaɗayi, ashe ba a kwaɗayi. Wala ja'a ila ghairi malja'in, ya fake zuwa gurin da ba mafaka bace. Wa fazi'a ila ghairi mafza'in, ya fake zuwa, ya ɓuya gurin da ba gurin ɓuya ba ne ba. Wa halla biwadin ghairi zi zar'in, ya sauka a kwarin da ba mai shuka ba ne, babu, ba a samu, ba ciyawa a gurin. Wagtarra bis sarab, ya rudu da kawalwalniya, shine irin wannan ruwan da ake gani akan hanya ko. Kaga duk wannan inkida'i ne. Alisti'jal, gaggauto abu, wa ziddu, da kishiyansa. Yuqal fi listi'jal bi shay albidara albidara, ay gaggawa, a gaggauta, a gaggauta, a isti'jal ne. As-sabqa as-sabqa, ay tsere, ay tsere. As-sur'ata as-sur'ata, ay sauri, ay sauri. An-naja'a an-naja'a, ay sauri, ay sauri, shi ma ay hanzari. Wa taqulu fi diddi zalik, a kishiyan haka kuma sai ka ce mai mahalan mahalan, abu a sannu, abu a sannu. Wa ruwaidan ruwaidan, wa ruwaidan ruwaidan, abu a sannu. Wa ala rislik, ka ba a sannu shi ma. Al-inhiraf, kaucewa ga barin daidai. Yuqalu, ana cewa qadin harafa fulanun an gairihi, wani ya kaucewa waninsa. Wata ba'ada, yayi nisa da shi. Wa a'rada, ya kauce masa. Wa sadda, ya kauda kansa. A arada kenan. Wana ba, yayi nisa. Wata nakara, ya canza. Wata gayyara, ya canza. Wata qulu fi ma fawqa zalik, in abin ya wuce haka sai ka ce mai janabahu, idan wancan dan kaɗan ne. In abin kuma ya tura sai ka ce janabahu, ya kwata-kwata ya rabu da shi. Wa ba'adahu, wa hajaru, ya ƙaurace masa. Wa anadahu, ya koma gaba da shi. Wa daddahu, ya zama kishiyansa. Wa shahanahu, ya koma masa adawa. Wa daganahu, kaga dagina ko. Wa haqadahu, ya koma kullacinsa da riƙonsa. Az-zafaru bil qasdi wa didduhu. Az-zafaru, cin nasara, bil qasdi, da abin nufi, wa diddu, da kishiyan haka. Yuqalu, an cewa zafirar rajulu bi hajati, wani ya samu biyan buƙata, ya ci nasara da bukatarsa. Wa azfarahu Allah biya, Allah ya bashi nasara da ita. Wa hazaha, ya same ta. Wa adraka, ya riske ta. Wa bala'a, wa balagaha, ya isa gare ta. Wa najahat hajatu, bukatarsa ta ci nasara. Wa anjaha Allahu, Allah ya sa bukatarsa ta yi nasara. Wa qada fulanun min ash-shay'i, wani ya biya daga wani abu, ya biya bukatarsa daga wani abu. Wa qada fulanun min ash-shay'i wa darahu, wani ya biya bukatarsa daga wannan abu. Kamar falan ma qada zaidun ko minha. Wa araba wa hajata wa lubanata wa bughyata, duk buƙata da haja da lubana da buguya da arab da wadar. Wa taqulu fi diddi zalika, kana fada a cikin kishiyan haka, akhfaqa mas'ahu, wani aikinsa ya taɓe. Wa rudda bil khayba, an da shi da taɓewa. Wa hurima, an masa haramiya. Wa khaba, ya taɓe. Wa surifa an muradihi, an kawar da shi gabarin abin nufinsa. An nasr wa kasrul aduwi, cin nasara da kuma karya abokin gaba. Yuqalu, ana cewa nasarahu Allah, Allah ya bashi nasara. Wa azfarahu, ya bashi nasara, bi aduwi, da abokin fadansa. Wa azharahu alaihi fa asbahu zahirin ko. Wa alahu, ya ɗaukaka shi. Wa yuqalu, ana cewa razaqahu Allahu nasara, Allah ya azurta shi da nasara. Wa zafara, cin nasara. Wa zuhur, da bayyana ko kace galaba. Wal ulu, da ɗaukaka. Wa yuqalu fi kasr al aduwi, ana faɗa a wajen karya abokin gaba kace zalzalallahu aqdamal a'da'i, Allah ya girgiza diga-digan abu, wato ainihin abokan kiyayya, abokan gaba. Wa hazama afidatuhum, Allah ya ruguza zukatansu. Wa ar'ada fara'isahum, Allah ya raurawar da kafadunsu. Wa sarrafa wujuhahum, Allah ya juyar da fuskokinsu. Wa wallau mudbirin, sun juya suna masu komawa da baya, kaga su ma karya ce. Wa qad mala'a qulubahum wa sudurahum rahabatan, ya cika zukatansu da kirjinsu rahabatan, da tsoro anci. Wa ashrafahum hilwatan, kai ne mafi ɗaukaka su a samun rabo. Wa a'lahum makanatan, kai ne mafi ɗaukaka su a matsayi. Wa zulfa, malai ce az-zulfa wal huzwa, da wato samun rabo, wal makana wal qurba wahid, duk ma'anan su ɗaya. Shi al-hijab. As-sutur jam'u sitr ko ba satir ba, sitr ijabi kenan, labule. Wal hujub ijabi, wal isdal shi ma ijabi. Wa laylin ka mawjil layli arkha sudulahu, kaga sudul jam'u sidl, bi ma'ana yuqal, ana cewa asdal, bi ma'ana ma'ana su ɗaya, sutur, hujub, isdal.
Ko ya ce su dulma. Asdalallahu alayka sitra, Allah ya sauko maka da hijabi, wa asbalahu, Allah ya sake shi, wa isba ko iyyaka wa isbalal izari ko fa inna min al makhila. Wa yuqalu hataka fulanul hijaba, wani ya keta hijabi, al madruba ala zawihi, wanda aka sanya a bisa 'yan uwansa makusanta. Wa azala sitra anhum, ya kawar da labulan da yake gare su. A can mun ba wata aya da malam ya kawo daidai, wato ainihin wata kalma ne ya ce ala lillahi dinul khalis, cikin zulfa ko ya ce ala lillahi dinul khalis wallazina ittakhadhu min dunihi awliya ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Sai ya ce alintizar, sai kuma jira ko sauraro. Ana cewa ma ziltu antaziru wurudal khabar, ban gushe ba ina jiran zuwan labari, wa ura'ihi, ina ta kula da shi, wa atarasadu, ina dakonsa, wa ataraqabu, ina dakonsa, wa arsudu, ina dakonsa dai. Inna rabbaka labil mirsad. Aliktirath, kulawa ko damuwa. Yuqalu, ana cewa maktarathtu li hadha al-amri, ban damu da wannan al'amarin ba. Walam ahtafil, ban damu da shi biyi da shi, ban damu da shi ba. Walam a'ba, ban kula ba. Walam ubali, ban kula ba. Wala ubali a cikin hadisi ko ya bana adama innaka law balagat zunubuka anana samai thumma laqitani la tushriku bi shay'an ko la ataituka bi mithliha maghfiratan. Yawwa, wala ubali, ban kula ba. Qul ma ya'ba'u bikum rabbi. Husnul mawqi', kyakkyawan tasiri ko kuma masauka. Yuqalu, ana cewa waqa'a zalika ahsana mawqi'in, abu kaza ya wannan abu ya fada a mafi kyawun mafada. Wa aldafa mawdi'in, ya fada a mafi taushin bigire. Wa ajalla makanin, ya fada a mafi girman guri. Wa akhassa mahallin, ya fada a guri na musamman. Wa ashrafa, ya fada mafi ɗaukaka gurin. Wa a'lahu, mafi ɗaukaka sa. Wa asnahu, mafi ɗaukaka sa dai. Dawamu sa'ad, dawamar arziki. Yuqalu, ana cewa samaha lahum ad-dahru, suwani ai zamani ya musu rangwami, ma'ana sun samu sa'ada. Wata gafala anhum zamanu, wani zamani ai ma ba shi ba su, ya rabu da su. Shine wancan baitin ko muka kawo ɗazu, waddaharu silmun wal khudubu gawafilun, a ce musifa ma ta gafala, ba ruwanta da kai, kai baka cikin list ɗinta. Wa salamatuhumul ayyam, ranaku sun zauna lafiya da su. Wa sa'adatumul a'wam, shekaru sun kulla, wato sun taimake su. Wa hadanatuhum surufuz zaman, caccanzawar zamani ya kulla sulhu. Hadana shine salaha kenan. Wa adalat anhum, ta kauce gabarin su. Surufin zaman shine musifin da suke zuwa na yau da kullum. Wa ta'addatuhum, ta ƙetare su. Wa takhaddatuhum, ta ƙetare su dai. Al-iddikhar, ɓoye abu da tanadinsa. Malam ya ce yuqalu, ana cewa iddakhara fulanun al-ilma wal mala, wani ya ɓoye ilimi da dukiya. Wa zakharahu, ya adana shi. Waqtanahu, ya mallake shi. Wa hawahu, ya taro shi. Wa addahu, ya tattale shi. Wa sayyarahu uddatan li yawmi shidda, ya sanya shi ya zama shiri ne da tanadi na ranar na yinin tsanani. Wa yuqalu, ana cewa zakhiratu fulanin al-ilmu, wana shi ai boyayyen abinsa shine ilimi. Wa zakhiratu akihi malu, amma dan uwansa shi kuma boyayyen kayansa, kayan ɓuyan adaninsa shine dukiya. Almumadala, sai almumadala shine taurin bashi. Yuqalu, ana cewa madaltul garima biddaini, na yi wa wanda na ci bashin sa tauri. Wa dawaltuhu wa dafa'atuhu wa sawwabtuhu, ne masa taswifi shine jinkiri, saufa saufa. Dafa'atu, na ture shi kuma na ce ma ba zan bayar ba. Dawaltu ne masa girman kai, mu dawala mukabara. Wa taqulu, kana cewa qad dalatil muddatu wa tarakhat, lokacin yayi tsayi, yayi jinkiri. Albadal wal iwad, musanya da kuma canji. Yuqalu, kana cewa itada hadha al-amra min ghairi, ya sauya da wannan al'amarin da waninsa. Kaga kaka ce bi ghairihi ko a dinga kulawa, kaka ce na canza da waninsa. A Hausa ka ce da, a fassara ka daɗin ce, amma su haka suke cewa itada hadha al-amra min ghairihi. In ma za ka sa ba sai da a cikin babun wato wani ma'anar daban.
Wa a'adahu, ana cewa a'adahu, a'adahu fulanun, wani ya musanya shi. Wa awwadahu, wa khudh hadha iwadan min dhak, karki wannan a maimakon wancan. Wal iwadu wal khalaf wal badal wal badil wahid, duk ma'anar su dai musan canji kenan. Ajnasu sururi wal huzni wal musharakatu fi, jinsin farin ciki. Farin ciki yana da step, yana da ajujuwa, haka bakin ciki, haka tarayya a cikin farin ciki ko bakin ciki. As-surur wal hubur wal jazal wal farah wal bahaja wal istibshar wal irtiya wahid, duk farin ciki suke nufi. Taqulu, kana cewa sarrani zalika, wannan abin ya faranta min. Wa hadha amrun sarrun, wannan al'amari ne mai faranta rai. Wa juziltu bihi, na yi farin ciki da shi. Wa tahajtu, na yi murna. Wastabshartu, na yi farin ciki. Wartahatu, na raina ta yi daɗi. Ya ce wa taqulu fil huzn, a ɓangaren damuwa kana cewa sa'ani ma hadatha fi hadha al'amri, abin da ya fara cikin wannan al'amarin ya bata min. Wa ahzanani, ya sa min damuwa. Wa ashdani, ya sa min damuwa. Wa alama qalbi, ya sa zuciya ta radadi. Wa adaqa zar'i, ya kuntace zuciya ta. Zar zuciya kenan, qalbu kenan. Wa taqulu fi ma fawqa dhalik, kana faɗa a cikin abin da ya wuce haka a cikin damuwa, kace adrama qalbi, ya kunna wuta zuciyata wuta. Wa agadda ɗarfi, ya rintse min, ya rufe min ido. Wa hadda rukun, ya ruguzo min da kusurwata. Wa amarra aishi, ya ɗata ta min rayuwata, ya sa min ɗaci a cikin rayuwa. Wa adala laili, ya sa dare na ya tsayi. Wa adara ruqa da an aini, ya tashi bacci ga barin idona. Wal huzun wal bath wal shaju, nan akwai ɗigo, wal shaju wal hammu wal karbu wal ka'aba bi ma'ana al gammi, duk suna nufin bakin ciki ko damuwa. Wa yuqalu, ana cewa ana sharikuka fi ma araka, ni ne abokin tarayyarka. Tanwal musharakatu fi, kamar tarayya, kamar taimako ko kuma shiga cikin damuwar. Ana sharikuka fi ma araka, ni abokin tarayyarka ne cikin abin da ya bujuro maka. Araka ai arada, aradaka ko itarada alaika ko itaradaka, abin da ya bujuro maka min hadhihi na'iba, daga wannan musiba. Wa na baka da abin da ya same ka min hawadith dahar, daga cikin musifin zamani. Wadda hamaka, da abin da ya same ka, waga shi ka lulluɓe ka. Wadda haka ya same ka dai. Wa alamma bika, ya sauka a gare ka. Alamma bi shay'i madha nazala kenan. Mufaja'atun nawa'ib.
Amma na bakin ciki.
Na'am.
Abin da ya sauka akan mutum na bakin ciki.
Na bakin ciki, eh, shi alamma ba, galiban abin da ya sauka musamman ma ɓangaren musiba, shi sa ma suke karanta ai mulimma ma, mulimmatud dahar, musifin zamani. Kaga ai daga ismul fa'il ne, daga alamma mulimmun mulimmatun, abin da ya sauka mara kyau ƙwarai. Mufaja'atun nawa'ibi, wato afkowar musifu, in musifa ta afko kwatsaham, ita ma akwai ta'abirinta ko akwai ibarorinta. Yace taqulu, kana cewa hadha rajulu nabatuhu na'iba, wannan mutum mai faruwa ta faru da shi. Wa hadathat alayya haditha, mai faruwa ta faru da shi. Wa alammat bihi mulimma, ka ganta ko, mai sauka ta sauka a gare shi. Wa nazalat bihi nazila, mai sauka ta sauka. Wa asabatuhu musiba, ka kusan kowace ana duba abinta. Wa surufud dahr, in an ce surufud dahr, wa dawarifuhu wa dawariquhu wa nakabatuhu wa atharatuhu wa mihanuhu wahidun, duk musifu suke nufi. Qalu, ana cewa huwa hadafun lin nawa'ib, wani ya zama karan bara. Karan bara wani ice ne wanda ake koyan harbi a kansa. Yau yake cewa to ya zama shine karan bara ma na musifu, duk wata musifa gare shi take tahowa. Wa garadul da garad da hadaf din ma'anar su ɗaya a nan, shi ne ya kawo can bani baiti a ƙasa. Ya kula Mutanabbi, Mutanabbi yana cewa afadilun nasi agradun lidha zamani ya khalu min alhammi akhlahum min alfidani wa inna ma nahnu fi jilin sawasiyatin sharrin ala al-hurri min suqumin ala badani. Yake cewa afadilun nasi, mutane masu daraja, agaradun, su suke zama karan bara lidha zamani, ga wannan zamani. Ma'ana mutane masu daraja sun fi haɗuwa da musifu a cikin wannan zamani. Ya khalu minal hammi, amma zaka ga yana kuɓuta daga cikin damuwa. Waye? Akhlaqu minal fidani, wanda yake mafi wofinta su a basira da kaifin ƙwaƙwalwa, za ga shine ba ruwansa ma da damuwar rayuwarsa. Yace wa inna ma nahnu fi jilin sawasiyatin, ya ce mu muna cikin wani jil, wato muna cikin wani tim, yawwa, muna cikin wani taro na jama'a.
Yace sawasiya, an ce sawasiya wanda suke daidai, sharrin alal hurri min suqumin, sawasiyatin sharrin ko sharrun alal hurri, wanda sharri ne wa'annan jil ɗin, wato wani generation shine jil, sharrun alal hurri ko sharrin alal hurri, su ɗin sharri ne a bisa ɗa, yadda suke zama sharri a bisa ɗa, to sharrin nasu, sharrin ɗin ma'ana a sharra kenan, su ne mafi sharri a bisa mutum, min su'umin fiye da ciwo, ala badani a bisa gangar jiki. An fahimta? Sawasiya su ne wasu mutane, asalin sawasiya annasu sawasiya, in an ce sawasiya su ne wa'inda suke kamar wani generation ɗaya, wa'insu mutane ne tim guda. Sannan kuma sawasiya tana ɗaukar ma'ana kurin a ce nahnu sawasiya, dukkan mu ɗaya da na'am, yawa kamar tsari ɗaya, yawa tsari ko kuma sa'o'i ko kuma kai daidai wa daida muke misali, ko aji ɗaya, na'am, yawa equal.
Abinda baitin ya kunsa nake so ma'anar shi a ma'anar cewa inna ma nahnu fi jilin sawasiyatin sharrun ala al-hurri min sukmin ala badi.
Yawa shi wannan baitin na biyu ai kamar ya ma'anarsa ta dan kamar sabuwar ma'ana ce. Muna cikin wa'yansu mutane da suke kamar mutanen sun haɗa kansu, kuma wa'annan mutanen kamar tafiyarsu ɗaya, kansu ɗaya, suna da wani sharri, sharrin nasu a bisa mutum da yake ba su bane ba irinsu bane ba, to ya cutarwarsa ya fi na mutumin, ya fi na ciwo, ya fi sharrin da ciwo yake haifar wa jiki, gangar jiki. Nan sawasiya tana nufin su ɗin kai ɗaya ne su mutanen, ba wai dukkan mutanen hashi ɗin ba. Yawwa, a fadilin nasi, mutane mafiya falala a cikin mutane, to a garadun su suke zama karan bara, jam'u garad ɗin can kenan, su suke zama karan bara da zamani, ma'ana musifin zamani sun fi samun su, sun fi shiga cikin ni'asu ko kuma sun fi shiga cikin wahalhalu. Amma yakhlu akhlahum min alfidani, wanda yake akhlahum min alfidani, wanda ya fi su wofinta daga basira, ya fi su bai da komai na falala, bai da komai na daraja, to shi yakhlu sai ya gan shi ya kubuta min alhami, shi rayuwa ba ta sa shi ma a cikin tashin hankali ko musiba, ba wanda ya fi shiga cikin riski kamar su.
Na fahimta. Mutanen da ba su da falala sosai su ne wanda musibu ba su ka samu.
Yawwa, shine abin da yake nufi kenan. Bala'an ba, eh, ƙwarai da gaske, ƙwarai ƙwarai da gaske. Annabi na cewa inni u'aku kama yu'aku rajulani minkum. A ce ai can ke cewa menene a tashina'u wa mal khairu illa fil ladhi anta tashina'u. Wani baiti cikin asaidul ashariya yake cewa menene akan, yake cewa zaka ga mutumin da yake mai saban Allah, mai kaza ko fajiri, ka ganshi shi mai shine mai wadata, shine mai jin daɗi, liyazda da ithman, sai ya ce mai wattaqiyu kuma mai murazza'u. A ce amma mai jin tsoron Allah sai ya ganshi shi kuma rayuwar tasa an gurɓa ta ko kuma an kuntace ta, an tsananta ta. Cikin hamza, harful hamza cikin ashariya. Eh.
Can ma a ta'alimi.
Na'am.
Wancan wannan ko inda yake cewa ta
Amma haka sai yake cewa menene a ce a samu da ilimi da kaza da wadata kamar ba sa haɗuwa. Har yake cewa
bu'sul labibi Aishil
yawwa. Ahmaki.
Yawa ahmaki.
Yawwa, shine wa minal menene?
Wa min ad-dalil ala al-qada'i wa
Yawwa, wa hukumi wa dibu aishil ahmaki. Sai ka ce menene diddani yaftariqani ayya tafarruqi. Yawwa, la yastami ani menene wai su ai wa'annan, amma wannan dai abu ne. Yawwa, a ce duk wanda yake karatu ko mai karatu ba zai zamto da wadata ba, ba lalle bane ba. Allah yakan iya hadawa ko annabawa akwai masu kuɗi da wadata, ko ba haka bane ba, amma dai abin da yafi shine kaza da shauransu. Bari mu ƙara sheko nan ne ko shafin nan. Al-ifrat, wuce gona da iri. Yace yuqalu, ana cewa asrafa ar-rajulu fi amri, wane ya wuce gona da iri a cikin al'amarinsa. Wa gala, ana faɗa gala, yayi guluwi, ya ahlal kitabi la taglu. Wa agraqa, yayi ninkaya, ya zurfafa. Wa adnaba fil qawli, ya zurfafa a cikin magana. Wa ashaba, ya yawaita.
Wa akthara, ya yawaita, wa ta'adda, ya ƙetare iyaka. Duk wannan dai idza tajawaza al-qasda, idan ya wuce abin nufi. Al-mumazaha, kakaci ko wasa. Al-mizahu wal muhazala, kakaci da kuma hazal. Wal muda'aba wal mufakaha, barkwanci, duka wahid. Mizah, muhazala, muda'aba, mufakaha, duk ya shiga. Yuqalu, ana cewa hazaltu fi kalami, nayi barkwanci ne, hazal. To ka faɗi abu amma ba haka yake ba, amma dai ba ƙarya ba. To Qur'ani da Allah ya kore masa wannan bil hazl, wa ma huwa bil hazl. Wa hadaltu rajula wa da'abtuhu wa ma zahtuhu wa fakahtuhu, duk ma'anar su ɗaya. Sai al husnu, kyawu. Al husnu yace wa mislul husni ko wal jamali qul nadaratu wa samatun wa da'atun wa nadratu sabahatun malahatun rashaqatu wa raunaqun wa nadratun wa zinatu. Yace wan nadratu wal bahjatu wal basamatu wal wasamatu wal wada'atu bi ma'anan, duk wannan ma'anar su ɗaya, suna ɗaukar ma'ana ta kyawu kenan. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sai mu dakata anan insha Allah.